Wannan wanda daga cikin 'yan uwa da ya ce da Allah yana so a yi addu'a ga mai girma gwamnan jihar Borno, Professor Zulum, ya hana sayar da barasa da miyagun ƙwayoyi a jiharsa. Allah ya tabbatar da dokar ta ɗore, haka kuma wanda zai zo bayansa shi ma ya sa ta ci gaba. Amin, Allah ya ƙarfafa shi. Haƙiƙa duk wanda ya san irin sharrin abin da muke fama da shi na rashin zaman lafiya, ya san yana komawa ya zuwa ga miyagun ƙwayoyi ɗin nan. Waɗanda suke waɗannan aika-aika da yanka mutane da wuƙa kamar yadda ake yankan rago, da su farke cikin mace mai ciki, da sauran abubuwa waɗanda suke ba za ka taɓa tsammanin ɗan adam zai yi wannan ba. Yawanci duk suna yi ne a cikin ƙwaya. An riga an gama cinmu da yaƙi. Ƙwayoyi sun zo, babu jihar ba inda ake yawo da miyagun ƙwayoyi ake cefanen ake sayar da su, suka shiga cikin al'ummarmu, maza da mata, yara da manya, hatta matan aure, irin ƙasashenmu. Su waɗanda suke kawowa ba a shan su a can, sai mu a nan, don a zo a gurɓata tunaninmu. Kuma wannan abin da aka yi na yaɗa makamai da tada zaune tsaye ta hanyar da kuma yaɗa waɗannan ƙwayoyi su ne abin da suke sanya wannan tashin hankali yake har yanzu yake addabar mu. To kuma irin waɗannan matakai su ake buƙata daga masu mulki, su tashi da gaske akan tsare wannan al'umma. Muna bakin ƙoƙarinmu wajen addu'a, to amma akwai abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake kawar da shi da ƙarfin mulki, to shine irin waɗannan matakai da masu mulki suke yi. Allah ya ƙarfafa wannan gwamna Zulum, Allah ya ƙarfafa shi, kuma Allah ya masa sakamako da alkhairi. Allah ya tabbatar da wannan doka, Allah kuma ya tsare al'ummarmu daga irin waɗannan sharrace-sharrace. Matsawar ba a tashi an yaƙi wannan al'amari ba, muna cikin haɗari ba kaɗan ba, muna cikin haɗari ba kaɗan ba. Kwanan nan wani babban hafsan soja wanda ya ritaya ya janyo hankali akan ya kamata mu farga da wannan tashin hankali da ake da ɗaukan makami da aka hanya ce da ake rusa ƙasashe. Haka aka rusa Somalia, haka aka rusa Libya. Daga zarar rundunar sojoji ta gaza, yanzu kamar yadda ake rundunar sojojin Najeriya, a ko'ina an ja su da yaƙi, gabas da yamma, kudu da arewa na ƙasar nan. Idan suka gaza, ƙarfinsu ya ƙare, aka ci nasara a kansu, to shi kenan fa al'umma ta riga ta ruguje. Babu zancen shugaban ƙasa, ba zancen gwamna, ba zancen sanata, ba zancen ciyama. Waɗannan waɗanda kake gani, irin waɗannan 'yan ta'addan da suke riƙe da makamai, haka za su rinƙa yawo su zamanto su ne jagorori, su ne shugabanni. Kasuwanni dole su rufe, kamfaninnika dole su tashi, ƙasa dole ta tarwatse. Haka aka yi a Somalia shekara nawa, shekara wajen nawa Somalia ta kasance a haka. Haka suka yi a Libya. To haka suke so su yi a waɗannan ƙasashe namu na Afirka, musamman ƙasa irin wannan tamu ta Najeriya. To kuma duk irin waɗannan hanyoyi da yanda masu mulki sun ƙi mai da hankali akan mulki, abin da yake gabansu kawai shine yanda za su ci gaba da ɗare kujera. Sun manta da kan cewa za a wayi gari kujerar babu ita, babu dalilinta. Idan ba su tsaya sun riƙe amanan mulkin da kan cewa sun hau kujerar, kujerar tana da haƙƙi. Kamar yadda Sayyidina Hassan ya ce ma Sayyidina Ali, walli harraha man tawalla qarra, wanda ya ɗinɗini sanyin ka sanya shi ya ɗauki zafin. Kujerar tana da zafinta, tana da sanyinta. To yanzu su sanyin kawai suke gani, su je su ta ganin alert, su ta ganin alert na fitar hankali. Amma abin da yake na wajibin mulkin, abin da zai tsare al'umma, baya gabansu, baya gabansu, ba shine a gabansu ba. Tunaninsu ga baki ɗaya yadda 2027 za ta zo su ci gaba da mulki. Ba sa tunanin abin da zai tsare wannan al'umma daga abin da zai faru ba daga nan zuwa 2027.
To irin wannan gwamna, Allah maɗaukakin sarki, Allah ka kare shi, Allah kuma ka ƙara masa ɗaukaka, ka ƙara masa jagora, Allah ka saka masa da alkhairi. Akwai 'yan uwa da yawa da suka turo da neman addu'o'i, suna addu'a, suna neman addu'a akan rashin lafiya da suke fama da ita, da akwai waɗanda rashin lafiyar har ta kai ma wato ta taɓa hankali, suna wato mantuwa ma ta zo da rashin tuna abin da ake a ciki, wato dementia kenan. Na roƙonka Allah ka ba su lafiya. Magabatanmu Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu da rahama. Marasa lafiyarmu da suke neman addu'a, Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗaya daga cikin manya na wannan gari namu da ya gamu da larura, muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya, Allah ka tayar da kafaɗunsa, Allah ka ba shi lafiya ya rabbal alamin. Akwai yaro wanda ake tunanin yi masa aiki a ƙwaƙwalwa, muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya, Allah ka kawo masa sauƙi a cikin halin da yake ciki, Allah ka laddafa masa. Masu neman addu'a akan masu neman aiki da masu neman aure da masu neman haihuwa, muna roƙonka Allah maɗaukakin sarki ka azurta su. Allah ka biya mana buƙatunmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.